أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Za mu tashi a yau muna 18 ga watan 7, 2024, daidai da 13 ko? Yau 12, jiya 11 kenan ko? Yau 12 ga watan 1, 1445 da 46. A cikin karatunmu na Ashifa za mu tahi wa akbar bi sha'anil khawarij ko? To, wa qillatil ansar ta kun ga gurin wa qillatil ansari nan za mu tahi ko? Wa qillatil ansari hatta yakunu kalmilh. Yace mutanen Madina za su dinga raguwa a cikin mutane. Da su ne mafi rinjaye farkon musulunci. Mutanen Madina su ne mafi rinjaye a cikin musulunci. A runduna su ne mafi rinjaye. Duk tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai, mutanen Madina su ne mafi rinjaye. To za su dinga ja baya, suna raguwa a cikin mutane, saboda yawan wanda za su musulunta ya ninninka mutanen Madina. Hatta ya kunu kalmil, sai sun zama kaman gihiri. Kaga gihiri a miya, kaga ai akwai abubuwa da dama kafin yi ko? Kaman gihiri ne a abinci. A dafa shinkafa da faduka ya sa mata gihiri, kaga abubuwa nawa ne a cikin shinkafar kanta, da kaga hi ɗan karo ne kenan ko? Fi ta'ami, a cikin abinci. Falam yazal amruhum yatabaddad, ya ce al'amarinsu ba zai gushe ba yana farraka, yana raguwa. Hatta lam yabqa lahum jama'a, har sai ta kasance kuma ba su da wata jama'a. Ma'ana raguwa za su dinga yi, suna raguwa, suna raguwa. Wa annahum sayalqawna ba'dahu athara, kuma Annabi sallallahu alaihi ya ce musu za ku ga san kai bayan mutuwata, ku mutanen Madina za ku ga san kai bayan na mutu. Shine ya ce yalqawna ba'dahu athara, za su ga san kai bayan mutuwarsa. Wa akhbara bi sha'anil khawarij, kuma ya ba da labari, kuma da ya ce za su ga san kai ɗin kuma sun gani. Mun gane ku? Kuma ya ba da labarin khawarijawa. Khawarij su ne wanda suka fita daga, suka ƙiyarda da Zaid bin Ali, ai Zaid bin Ali bin Muhammad, suka ƙiyarda da shi, su ne khawarij kenan. Wa sifatihim, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi siffofinsu. Ai su khawarij suna da siffa kaza, suna da siffa kaza. Wal muqdaji alladhi fihim, Har sai da ya faɗi wani mai tauyayyar halitta ko tauyayyen hannu, hannunsa ya ɗauke haka. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi kuma ya bayyana. Ali bin Abi Talib sai da ya gan shi a lokacin da yake yaƙar Khawarijawa, wanda suka fice daga Rafidawa, wanda suka fice 'yan Shi'a, wanda suka fice daga tawagarsa. Wa anna simahum tahlik, sifarsu ko alamarsu ita ce aski kwalkwabo, su ne alamomin khawarijawa kenan. Ma'ana kwalkwabo ba aikin haji ba, kwalkwabo a yanayin zamantakewa. Wannan kuma bai haramta kwalkwabo ɗin ba, amma dama sai saye ya fi shi. Watura ru'atal ghanami, sai ka ga makiyaya, ka ƙarshen talauci kenan ko ce makiyaya. Ru'usan nasu su waye gari su ne shugabanni, ce makiyaya su ne shugabanni. Kuma yanzu ai ka ga mutum ba kowa ba ne shi, kafin ka hau ko baka yi saka je ka ko gidan hakimi sai ga baka yi saka je ba, sai an ma isu, bale gidan sarki, iyakarka mai unguwarka ko dagaci suna girma suna gaba da kai, hakimi sarkin yanka ma yana gaba da kai, ba kowa ba ne kai. Amma yau in ƙuri'a ta kai ka sai ka zo ka cire su ma ko ba ka ba ne, sai kai abin da ka ga dama. To alamomin ta alƙiyama ke. Wal uratul hufatu, kuma kaga uratu wanda suke fama da tsiraicin kaya, kayan sawa, talaka ne kukim, an ɗauko ya an baya takara, yanzu ya zama shine wani, kuma sai ya gaba abin da zai sa gaba ya walakanci, bai san mutunci mai mutunci ba. Kuma sai ka je kai masa fadanci ya hana ka, in wani ya zo ya zagi iyayensa kuma ya bai. Me yasa 'yan siyasa suke tsoron fitinanne ne, kuma suke rena mutum, suke rena mai mutunci, amma sai su ji tsoron fitinanne. In kai walakanci kai cin mutunci sai a baka wani, kuma in yi addu'a ma ya hana yi. Gane ku? Sai ya ce wa uratul hufatu ya tabaruna fil bunyan. Ya ce uratu alhufatu, masu fama da tsiraici suke tafiya ba takalmi, sai kaga sun zo su ya tabaruna fil bunyan, suna fariya wajen gine-gine. A ya fito jama'a, ko muna karatu ka baka ne mana wani karatu da ba ka tayi ka fito je. Wal uratul hufatu yatabaruna fil bunyan. Yace uratu masu tsareci wanda suke fama da tsareci, ba kayan sawa, ba cikakken takalmi, amma yanzu kuma ya ga sun, kuma yanzu su ne ake takama ake fariya wajen gine-gine. Kuma duk abin da Annabi ya faɗa fa ya faru ko? Yanzu sai ga yanzu mutum ba shi da ko kwabo, abin da zai ci magagara sai ke yi. Amma yanzu yana zama ko ciyaman ko kamsula ko gwamna, sai ka jingi da gidaje a Kano da gidaje a Abuja. Wani ma sai bar ƙasar ma ya tafi can America ya je ya ce ginin zai ko? Kuma fa kowa ya san ba da albahinsa yake ginin nan ba, albahinsa ba ne, cuwa-cuwa ce.
Wa an talidul amata rabbataha, kuma baiwa ta haifi uwar gijiyarta, kamar daidai yadda muka karanta a hadisan Jibril ko. Wa anna Quraishan wal ahzaba la yaghzunahu, bayan an yaƙin Ahzab, idh ja'ukum ko min fawqikum wa min asfala minkum wa izagatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tazunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida, cikin Suratul Ahzab. To wannan mutanen da suka zo suka ce za su haura Madina su kakkashe kowa da kowa, da Allah aka ci galabar korarsu, sai Annabi ya ce daga yau Ƙuraisha ba za su ƙara yaƙarsa ba, sai dai yaƙe su. Kuma hakan ne faru. Tun daga wannan yaƙin ba su ƙara kamar hari ba. Abadan, har abada. Wa annahu huwa yaghzuhum, shine mai yaƙatta su. Wa akbara bil mautani, Annabi sallallahu ya ba da labarin mace-macen da za a yi, alladhi yakunu ba'da fatahi Baitul Maqdis, wanda zai faru bayan an buɗe masallacin Qudus. Bayan an buɗe masallacin Qudus. Kuma hakan ce ta faru, aka yi ta'un Amwas bayan an buɗe masallacin Qudus, aka je annoba ta ɓarki. A lokacin su Abi Ubaida ibn al-Jarrah suka mutu, su Mu'az bin Jabal duk suka mutu. Wa ma wa'ada min sukun al-Basra, da abin da ya bayani na cewa sahabbai za su zauna a Basra ko Basra, akwai Busra kuma. Wa annahum yaghzuna fil bahri kal muluk ala al asirra, kuma za su fita yaƙi a cikin kogi kamar sarakai akan gadon mulki. Kuma hakan ya tabbata a lokacin Muawiya, ya je wajen Ummi Binti Milhan, ya yi bacci, ya farka yake dariya. Ce, ya Rasulullah, mai faru? Ya ce, ai al'ummata na gani sun fita yaƙi a cikin jirgin ruwa kamar sarakai. Ta ce, ya Rasulullah, ka sanya na cikinsu. Sai ce, kina daga cikinsu. Kuma a lokacin Muawiya bin Abi Sufyan aka fita yaƙi a jirgin ruwa, aka je Kubrus, kuma aka ci galaba, kuma ta fito daga jirgin ruwa ta hau doki ta faɗo ta mutu. Wa anna dina, ya ce addinin Musulunci, law kana manutan bithurayya, da a ce a rataye yake a rataye yake a jikin tauraruwa, lanalahu rijalu min abna'i Faris, da mutanen Furs Atrak kenan, da sai sun je sun ɗauko shi saboda tsabar jarumtakarsu da ƙogayyarsu. Saboda a lokacin da suka karɓi musulunci da gaske Atrak, wajejen Afghanistan da Pakistan, to sun yi musulunci hidima ta ɓangaren ilimi da kuma ta ɓangaren siyasa. Ta ɓangaren siyasa su suka riƙe daular Abbasiya ba ta ruguje ba har so da wani lokaci, duk da dai daular yadda ta zama suna ne, ba muƙamin hede suna. To amma dai sun yi ƙoƙari sosai, sun riƙi musuluncin da gaske, sun fatattaki Faransa da Turawa a lokacin, suka kore su, suka karɓe masallacin Ƙudus bayan da ya koma hannunsu. Bayan Umar ɗan Khaɗɗabi ya karɓi masallacin, sai ya sa tsari cewa idan Kiristoci suka zo za su ziyara su, a basu, kuma a ba su kariya, a ba su tsaro har su yi su gaba. Shekara da shekaru har Bani Umayya suka yi suka gama. To haka ake yi.
Kiristoci suna da cocinsu da komai, har sai da wasu wani daga cikin kalifofin Bani Abbas shine ya ruguje musu. Ƙasa akwai Baitulaham, akwai Kanisatul Qiyama, akwai wasu abubuwa da wanda yake na tarihinsu na dai ruguje. To shine suka sanar da yaƙi na cross da aka yi na farko, shine suka ƙwaci Baitul Maqdis. To sai da aka shekara 90 da wajen hida ana cin alade da yanka kare da shaye-shayen giya a Kudus ɗin. To wayanda suka karɓo shi su ne Salahuddin al-Ayyubi da Zanki, su ne suka kafa ɗambar, sannan Salahuddin al-Ayyubi ya karɓi masallaci. To kaga sun ba da gudunmawa sosai. Annabi sallallahu alaihi ya faɗe su kuma sun bayyana kuma sun ba da gudunmawa. Wa hajat rihun fi gazatihi, iska ta taso a lokacin da ya fita yaƙi, sai ga iska guguwa ta taso. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi ya ce, hajat, wannan guguwar ta taso ne limoti munafiki, saboda mutuwar munafiki. Falamma raja'u ila Madina, lokacin da suka dawo Madina daga wajen yaƙi, wajadu zalika, sai suka tarar da ƙasar goma munafikin ya mutu. Iska ya gani kawai ce wannan iskar ta taso ne saboda mutuwar munafiki, ranar munafikin ya mutu. Kuma aka je aka tarar da haka. To kaga in ba annabi ba waye zai ga alama haka ko? Ko idan ya ga rana ta zagaya ya ce wani ya mutu, babban mutum. Babu wanda zai iya gane alamar, shi ma Allah ne yake sanar da shi, wannan gaibi ne Allah yake sanar da shi. Wa qala liqaumin min julasaihi, suna zaune da mutane, a cikin su akwai Abu Huraira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su mutanen da suke kusa da shi, ya ce dirsu ahadikum finnari, ya ce kaga tilimin ɗayanku, haƙori kenan, tilimin daga cikinku ɗayanku tilimin nan a wutar jahannama a azama min Uhudin, ya fi girman dutsen Uhudu. A cikinsu annabi ya faɗa musu. Bai haƙi ya rawaito na hadisi. Kaga kenan a cikinsu akwai ɗan wuta, kuma duk musulmai ne. Ya ce dadahin ɗayanku ko abin a ce tilmin ɗayanku nan, tilmi ɗaya ya fi girman dutsen Uhudu. Kuma dama ka san kafiri ai an ɗama ya an hura shi ya zama ƙato girkeke, sannan za a jefa ya wutar jahannama. Da yanzu wannan in aka kai ka a haka wutar jahannama, to me za a daka? Dole sai an ƙara hura mutum ya yi ƙato, sannan kuma a jefa ya ciki a yi masa azabar yadda ya kamata. Ya ce to dadayin ko tilmin ɗayanku ya fi dutsen Uhudu. To kuma kaga cewa kenan daga cikinsu akwai wanda zai mutu kafiri, daga cikinsu akwai wanda zai mutu kafiri. Qala Abu Huraira fa dhahaba alqawm, duk mutanen da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa ya ce ɗaya daga cikinmu zai mutu haƙorinsa tilmin ya kai dutsen Uhud a wuta, kowa ya mutu musulmi. Yanzu wanda ya rage daga Abu Hurairah ya wani mutum ɗaya, su ne ba a sani ba, ba a san waye zai mutu ba musulmin ba. Wa baqitu ana wa rajulun, sai na saura ni da wani mutum, mu biyu muka rage. Fa qutila murtaddan, sai aka kashe shi ya yarda, ya bi Musailama yawmal Yamama, a Yamama. In aka ce a Yamama kaga kenan a rundunar Musailamatul Kazzab, su ne mutanen Yamama. To a Yamama aka yi ya yarda. Bazar ibn da amma Tabarani kai Hadisi ne da'ifi, amma sai dadahin ɗayanku ko tulmin ɗayanku sai ya kai dutsen Uhud. Kuma gashi wannan an kashe shi kuma ya yi ridda. Kaga wannan mu'jiza ce kenan ko? Gaibi ne Allah ya sanar da shi cewa a cikin su, kuma Allah ya nuna masa bai faɗa ba, amma ya san wani cewa ridda zai yi a kashe shi kuma kafin. Kaga yanzu kai baka san da me zaka cika ba ko? Sai da Allah ya sa mu cika da imani. Wa alamu billazi galla kharza min kharz al-yahud fawajadat fi rahlihi. Yace mutum ne annabi ya soke fata ce, ya soke wadda aka jeme ta, ya soke ta daga kayan ganima. Sai annabi ya ce ya soke, aje a duba kayansa. Ana zo aka duba kayan nasa, fa wajadat fi rahlihi, aka je aka tarar alautun raƙuminsa, aka buɗe aka ga wannan abu. Wa billazi galla shamlatan, da kuma wanda ya sace a baya hima alkyabba, ya sace ta abin da ake yafawa a jiki, shi kuma kirkiratu ne, bawan annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce masa kirkiratu. Shine ana cikin tafiya wani ya harbo kibiya, annabi ya so ya kafa shi, kuma shi ne yake riƙe da raƙumar annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka harbo kibiya sai ta same shi, sai ya mutu. Sai suka ce ai wannan shi ya fanshi annabi, da haka ya mutu hani'an lahul janna. Sai shi kenan, shi dai mu je mu tare da shi aljanna, yayi kaka gida. Sai annabi ya ce a'a, ai wannan a bayar da ya sata a ranar Khaibar, ai tana can tana cikin wuta tana ci, kuma a can zai tarar da kayansa. Mana an ka ci amana kai soke, to wani abu yana wuta, a can za ka je ka tarar da shi, ba za ka tarar da shi a aljanna ba. To kaga shi ga shi ga annabi amma ya mutu kafiri, saboda ya mutu dan wuta. Ba za a ce ya mutu kafiri ba, ya mutu dan wuta. Kaga kenan kusancinsa da annabi bai sa sace kayan jama'a da ya yi kafin a raba musu Allah ya yi masa sauci ba, a'a, yana wuta. To hifa a baya ce ma guda ɗaya. Su kuma yanzu sai ka ga idan yau ɗin nan aka ce mutum a nan garin a ce ba da ko kwabo, ko kwabo ba da shi, ba shi ya mar yawa. Amma ba kantomomi za a naɗa ba, kwanan nan an ce za a naɗa su, to a ce a naɗa shi. To in aka ce an naɗa mutum ba shi da ko kwabo, wataƙila ko gidan kansa ba shi da shi, amma in ya ci sai ga ya yi gidaje kala-kala. Wato dai babu wanda zai iya ya haƙuri da albashinsa, sai dai in kansila ko? Shi ne shi ma dan ba a bashi guri ba ne ko? Eh? Su ne dai ba a mai da su komai ba. Wa haithu hiya ko? Da kuma inda take, annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya faɗa. Wa naqatuhu hina dallat, kuma sai da ya faɗi inda raƙumarsa take lokacin da ta ɓata. Raƙumarsa ta ɓata, ya ce a je guri kaza a ganta. Wa kaifa ta'allaqat bi shajara, da kuma yadda tana nan ta makale a bishiya.
Kayan da yake lautun da yake kanta, rihin bihiya ya riƙe, ya shiga ƙarƙashin siddin, ya makale, ta tsaya, ta kasa gaba, ta kasa baya. Bi kitamiha, da linzaminta. Wa bi sha'ani kitabi Hatib ila ahli Makka, da kuma sha'anin wasiƙar da Hatib ibn Abi Balta'a ya tura mutanen Makka. Ka san shi Hatib ibn Abi Balta'a, ana hirye-hiryen za a je fatahu Makka, saboda Qurayshawa sun karya alƙawari. Da suka karya alƙawari, shi kuma sai ike so i kai labari, saboda da 'ya'yansa da dukiyarsa, shi ba ɗan Makka ba ne, amma 'ya'yansa da dukiyarsa na Makka. Shi ne wayar zai rubuta wasiƙa zuwa ga mutanen Makka, ya ce su kwana cikin hiri, ga musulmai nan suna zuwa.
Wannan yana cikin musulmi.
Eh?
Nan kuma yana tare da musulmi.
Kuma nan yana tare da musulmi.
Ya aika wasiƙa ce.
Ya aika wasiƙa can. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi yana zaune, sai mala'ika Jibril ya bai gaya masa. Sai ya kira Ali bin Abi Talib da shi da wani mutumin Madina, ya ce ku je ku Raudatu Khak, ku je ku wannan wata ƙorama ce za ku ganta, Khak, ku je za ku samu wata mace a kan raƙuma, ku ce ta ba ku takardar da take hannunta. Ta ba ku takardar da take hannunta. Da suka je sai suka ce ke ba mu takarda. Sai ta ce babu takarda a gurina. Suka caje kayanta tsaf, ta zazzage jikinta, da yake mace ce ba za su tattaɓa ta ba, ta zazzage jikinta, babu takarda. Ya ce ko ki fito da takarda. Ali bin Abi Talib, shi wancan mutumin Madina, sai ce to tunda dai babu takarda, kawai mu koma mu ce masa babu takarda. Sai Ali bin Abi Talib ya ce kai, ma ka zaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ai annabi ba zai karya ba, kawai da takardar nan a wanki, ko ki fito da takarda ko mi ɗaiɗai da ki. Sai ta sa hannunta a ƙarƙashin kitso, sai ta ɗauko takarda, sai ta ba su, sai suka kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karanta, aka karanta takarda daga Hatib ibn Abi Balta'a zuwa Quraish. Na sanar da ku ne ku kwana cikin shiri cewa ga musulmai nan zuwa. Tab, kaga sai an kura ta tashi. Umar ɗan Khattab ya ce ya Rasulullahi, wannan munafiki ne, ya ci amanar Allah da manzansa, ka ba ni dama kawai in sare mar wuya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kai Hatib, me yasa kai haka? Ya ce ya Rasulullah, ni mutum ne wanda yake ni ba ɗan cikin Maka bane, ba ni daga ta hisa na ɗan aika musu da 'yar wasiƙar nan, ko na ɗan samu higa su ɗan kula min da dukiyata. Sai Annabi ya ce to yayi gaskiya. Sai Annabi ya gaskata, ya ce haka ne, an ƙyale ka. Ka ji ba? Ka san da Umar ya taso ya ce ya Rasulullah, kar ka ƙyale ni in sare. Ya ce a'a, baka san ya halarci yaƙin Badar ba? Ai duk wanda ya halarci yaƙin Badar, Allah madaukakin sarki ta ya ce musu su je su yi abin da suke suna yafe musu. Haka zance ya wuce ko? Ta ya halarci yaƙin Badar, ai zance ya wuce. To ba musulunci ne zo da adalci ba? Yanzu idan ɗan siyasa ne ɗan samu wannan tuntuɓan, shi ogan zai ce a'a, yalla bai, mun je mun tarar da wani fa ya je gurin ɗan jam'iyyar mu kaza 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 kaza. Sai ya ce a'a, ai ba shi da matsala, ku duba ku ga a zaɓen mu fa yadda ya yi iya baki ƙoƙarinsa. Kaga ba wanda zai tuno wannan, tunda magana ce ta harkar duniya ce ta haɗa ko? Harkar duniya ce ta haɗa. Idan aka kawo masu ran gahi naka ne na jikinka, Amma sai ka rufe ido, ka manta da abin da ya ma, ka wulaƙanta shi. Haka magana siyasa take ko? Ko yanzu kai ne yanzu na zo ni na ɗauko ka a cikin ni gwamna ne, na ɗauko ka a cikin kwamishinoni, na zaɓo ka, na baka, na ce kai ne gwamna. To kaga in ba dan haɗakar duniya ba ce, a ya kamata a ce in ka ci na tafi, ni na sauka kai kawo, babu wanda zai zo ya zuga ka ka ci min mutunci, ko ba ka ba ne ba? To amma sai ka ga da yake dama Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai gwara azzalumai da azzalumai, sai ga suna cin kai a junansu ko? To Hatib ibn Abi Balta'a ba a yi markon ba, annabi sai ya ƙyale shi, ya ce ai mutanen Badar Allah ya ce su je su, li'anna Allah qad ittala ala ahli Badar, ya ce ku je ku aikata abin da kuke so, fa qad gafartu lakum, na gafarta muku. Ai da aka ce an gafarta musu, ai an san cewa ba za su yi taɓargaza ba. To amma yanzu kai yanzu aka ce an gafarta maka duk abin da kai ka je ka, ai kaga ya mutum ya dinga ganin ya kamata ya dan raka ya dan ratse. Ila ahli Makka wa bi qadiyati Umayr ma Safwan. Qadiyatu Umayr, Umayr bin Wahab kenan. Shi Umayr bin Wahab sai suka yi yarjejeniya ma'a Safwan hina sarrahu, lokacin da suka yi sirru, wa sharatahu ala qatlin nabi sallallahu alaihi, suka yi yarjejeniya akan zai je ya kashe annabi. Shi Umayr bin Wahab yana da ɗansa aka kama, ba shi da kuɗin da zai fito da shi. Sai shi Safwan bin Umayya, Umayya bin Khalaf, Umayya ibn Khalaf, shi ɗan ƙabilar Bani Jumah ne, suna daga cikin manya-manyan, shi ne wanda ya haye ubangidan Bilal, shi ne so ya halaka Bilal, ya azabtar da shi, shi ne Umayya bin Khalaf, shi ne Bilal ya kama ya kashe shi a yaƙin Badar. To shi abin haushin, kaji fa Balarabe, shi abin da ya ba haushi gashi ya ce Hindu da aka kai mata ubanta, ai wanda ya kai mata uban nata daidai yake da ubanta wajen daraja. To amma shi a ce baƙin bawa ne ya kai babansa, shi ne abin yi ma ciwo. Ce baƙin bawa ne ya kashe mar uba, shi ne abin ya dame shi. Shi ne suka yi yarjejeniya shi da Safwan bin Umayya ɗin, ɗan gidan Umayya bin Khalaf. Ya ce ya sa guba a takwabansa, in ya je in suka gaisa da Annabi sallama ya caka mara ya kashe shi. Saboda haka Umair ya taho daga Makka zuwa Madina, ya taho. Kuma su sahabbai sun san shi, sun san Umair bin Wahab, saboda shi ne wanda ya auna su a ranar yaƙin Badar. Shi ne ya lallaba ya je ya ƙirga su ya ga su nawa ne. A yaƙin Uhudu ma haka, a yaƙin Badar kai ya ƙirga su ya ga su nawa ne. Shi ne ya lallaba ya je ya ƙirga musulmai, ya ce ai wasu fi 300 ba. To lokacin da falamma ja Umairun Nabi sallama, lokacin da Umair ya zo wajen Annabi sallama, sahabbai suka ce ba zai je gurinsa ba, hatsabibi ne, kar a bashi ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce a bashi ya zo, ku bar ya zo. Allah ya gaya masa ga da abin da ya zo, ce ku bar ya zo. To yana shigowa qasidan li qatlihi, yana da niyyar kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wa atla'ahu Rasulullah sallama ala amrin wa sirri. Sai Annabi sallama ya fara mar bayani, da kai da Safwan bin Umayya kun je kun yi sirru, ka je ka kayi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. Ya ɗauko bayani ta duk abin da suka faɗa a gurin ya gaya mana. Ya ce duk duniya ba wanda suka yi, ba wanda ya san abin da suka yi daga shi sai Safwan. Da haka aslama, nan take he musulunta, kuma ya dawo maka ya ce ya musulunta. Kaga wannan shine fa gaibi, ka zo a baka labarin abin da to amma yanzu kai kana cewa hinan gaibi sai Allah, amma kuma ka je gurin boka yana gaya maka zancen banza, kuma kana yarda dai ya ci faɗi kuma a dace. Sai Allah ya nufe shi da gaya ma wani abu wanda kake damu yadda ke damunka, kuma sai ka ji da a bakinsa, sai ka yarda da shi. Kaga ka bata, hima ya bata. Wa akbara bil mali alladhi tarakahu ammuhu Abbas. Da aka kama baffansa ma Abbas ibn Abdul Muttalib, sai Abba zai ke cewa hi ba da kuɗin da zai fansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ah, saboda an ɗaure Abbas yana kuka, sabai suka ce yanzu baffan Annabi ne yake kuka an ɗaure shi, a ji a kunci shi. Aka ji aka kunci shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fanshi kansa ko ya fanshi Aqil bin Abi Talib, tunda ai dan gidan baffan ɗansa ne, dan gidan baffan, dan gidan wansa ne. Naka sai ka fanshi kanka kuma ka fanshi Aqilu. Shi an kashe Talib bin Abi Talib, yanzu Aqilin kuma an kama shi. Saboda dama 'ya'yan Abu Talib wanda suka musulunta a lokacin da daga Ja'far sai Ali bin Abi Talib, sai kuma Ummu Hani ya inganta. To amma da Talib din da Aqilu duk ba su musulunta ba. To sai ya ce ai ba shi da kuɗi. Sai ku Annabi ya ce masa a ina kuɗin nan da ka je ka nuna wa matarka Ummul Fadl. Ummul Fadl an ce ita ce wadda ta biyun musulunta, ma'ana daga Khadija sai ita. Khadija ta musulunta, ita ma ta musulunta, ita ce ta biyu a mata, babar Abdullahi ɗan Abbas. Sai ce ina kuɗin da ka nuna wa Ummul Fadl kashe in an kahe ta, in an kahe ka ta je ta ɗauka ta kula da yara. Ya ce tab, ka kuma wanda ya san wannan maganar in ba ni da ita ba. Ba da an katamahu, bayan da ya ɓoye wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala ma alimahu gairi wa ghairuha, ai ko ba wanda isan wannan maganar daga ni he ita. Fa aslama, hima he musulunta. Wa alam bi annahu sayaqtulu Ubay bin Ka'ab. Sannan ya ba da labarin cewa zai kashe Ubay bin Ka'ab kuma bin Khalafin, kai ba bin Ka'ab ba, bin Khalaf. Wa fi Utbatu bin Abi Lahab, da kuma Utbatu bin Abi Lahab. Shi Utbatu bin Abi Lahab silikinsa ne, shi ne mijin Ruqayya. Utaibatu kuma shi ne aka ba shi Ummu Kulthum. An ce an yi auren bata tare ba. ‘Ya'yan Abu Lahab da aka so da tabbate da sai Abu Lahab ya ce duk su sake su, shi ne suka sake su. Shi ne Usman ya aure ɗaya. Kasan su Laraba ba su cika yin aure ban ba haɗi ba. Mu ne yanzu aka daina ko? Saboda haka to sai yake wa Annabi sallallahu alaihi rahin kunya da rahin arziki. Sai Annabi sallallahu alaihi ya masa addu'a ya ce annahu ya'kuluhu kalbullahi.
Karan Allah ne zai kashe shi, sai kuma zaki ya cinye shi. Shi ne malamai suka ce ana iya ambatan zaki da kalb, tunda Annabi sallallahu alaihi ya ce kalbullahi ne zai cinye shi, kuma zaki a jeji, a dokar daji ya cinye shi. Shi Utbatu bin Abi Lahab kenan, shine mijin Ruqayya, ya sake ta, kuma ya ce hakan, kuma hakan ta faru. An gane ko? Kaga malam mai ashafa ya yi iya bakin ƙwarinsa kenan, irin wannan tarin ilimi a guri guda. To, wa an Masari ahli Badrin, da kuma mutanen da za su yi yaƙin Badar, duk wanda za a inda za a wannan zai kwanta, duk shaida ya nuna ana inda za a yi yaƙin da abin da zai faru, duk da ya bayani. Fakana kama ƙala, yadda ya faɗa haka, duk inda aka ce wani nan ne makwancin, nan ne za a kashe, nan aka kashe, nan za a kashe wani, nan za a kashe wani, nan za a kashe wani, duk kuma hakan a inda aka yi nuna a nan aka yi. Sallallahu alaihi wasallam. Wa qala fil Hasan, game da Hasan kuma, babban jikansa kenan ko, ɗan gidan Fatima, shine jikansa ke, amma ba shine babba ba, duk da duk mutuwa suke. Akwai ɗan gidan Ruqayya, shine Abdullah. Shi zakara ne ya sun ce zakara ne ya caccaki maɗigarsa ya mutu. Zakara ne ya caccake a maɗiga ya mutu. Yara Abdullahi sunansa. Ita ma kuma daga baya ta zo ta mutu. Ita ma Ummu Kulthum ta zo ta mutu, ita ma ba ta da. Ita kuma a Zainab, ita tana da ya Umama, ita ce wadda Ali bin Abi Talib ya aura. Bayan da Fatima za ta mutu, ta ce in ta mutu ya auri 'yar gidan yayarta, kuma ya aure ta, ita zai mata kama. Kaga ta girma Hassan ɗin kenan ko? Fil Hassan, da ya ɗauki Hassan sai ya ce inna ibni hadha sayyidun, ya ce wannan ɗan na fa shugaba ne, jagaba ne, ba irin wannan ba ko? Ko irin wannan ne? Eh, jagaba ne, ba irin wannan na ba namun ba ko? Eh, wancan ne, ba wannan ba ne. Wannan ai ba wannan ja baya ne. Hadha sayyidun, ya ce wannan shugaba ne. Wa sayuslihu Allahu bihi bainal fi'atayn, Allah zai sulhunta tsakanin rinduna katuwa da shi, shine zai kawo sulhu a duniyar musulmi. To bayan babansa ya mutu, sai aka yi masa mubaya'a a Iraki. Yana da rinduna a lokacin da Iraki da Hijaz da Yemen da Oman da irin su Bahrain, da kuma in ka rinkuɗa ka tafi har Iraki ai da Iran da Azerbaijan da sauransu, duk a ƙarƙashin daular babansu suke, da Asbahan, duk a ƙarƙashin daular. Da haka rundunarsa ta fita Mu'awiya. Shi ya zo da wajen runduna mutum 100,000 da wani abu, kuma shi Mu'awiya ya zo da runduna wajen mutum ko 60,000 ko ƙasa da haka. Da Hassan ɗin ya duba ya ga cewa shi ya duba ya ga rundunar Mu'awiya, ya ce bai kamata a ce a yi yaƙin nan ba, domin aka yaƙin nan yanzu waye zai kula da 'ya'yan da matan wanda su aka kashe a wannan yaƙin? Wa zai kula da su? Ce shi da azubar da jini ya haƙura, shi kenan ya haƙura. Shi Mu'awiyan ya kwaɓa baki ɗaya. Shi ne ake ce mata amul jama'a kenan.
Shekarar da aka haɗa kai baki ɗaya a ƙarƙashin khalifa guda ɗaya. Dama babansa, kakansa ya faɗa ko? Ko ba ka ba ne ba? Tunda kakansa ya faɗa, za a ga laifinsa? Ba za a ga bekensa ba. To amma yanzu kaga mu ne Ahlus sunna muke ganin cewa abin da ya burge. Amma su 'yan shi'a, kana jin suna ambata sama? Ka taɓa jin wani ya ce Hassan? In ka tafi wajen Iraki, daga Iraki zuwa wani duka da ba za ka ji Hassan ba, dai Husaini, ko sunayen ma dai Husaini. In za abun ɓacin rai ma da wannan shugaban ƙasar nasu da ya mutu, ina gani a gidan talabijin na Alhadath, wai an ɗauko gawar daga inda ta faɗi, he ku aka ce ya Husayin. To kaga ba a ambaci Allah ba ma an ambaci Husaini, kuma Allah bai ce ai haka ba ko? To sulhun da ya yi ya janye wa Mu'awiya shine shi kuma suka yi musu laifi, na haka ba sa sahi a cikin tsarinsu. Kawai daga iya Husaini sai Fatima sai Ali, su ne abin da suke. Amma a 'ya'yan Husaini, a 'ya'yan Ali bin Abi Talib ko Muhammad bin al-Hanafiya ma ba sa yin magana, duk da hiba ɗan gidan Fatima ba ne, amma ya ji jinin Ali bin Abi Talib ne, hima ahlul bait ne ko?
Su wato ana so dai sulhun da sun fi so da yin misali a ba yaƙi.
Yawwa, kuma fa ƙarya suke yi, saboda shi kansa baban nasu ma ya sha wuya a gurinsu, ba su da haɗin kai ne, ya sha wuya sosai. In an ce a yaƙi ma ya su ƙyale shi, kuma su da kansu ma suka je suka kashe shi.
Talla sun fito a Kano sosai.
Eh?
Talla sun yi zagaye na haka.
Eh, su a Kaduna ya hana sa. Walisa'adin la'allaka tukhallaf. Kun ga dai a hadisi na farko na Riyadus Salihina, yadda Annabi sallallahu alaihi ya ce da Sa'ad bin Abi Waqqas yana tunanin mutuwa zai, yana nema ya ce zai sadaka da dukiyarsa, sai Annabi ya ce masa la'allaka an tukhallaf, mai yawa a tafi a barka, hatta yan tafi bika aqwamun wa yadurra wa yastadirra bika akhar. Amma wancan wa yadurra bika ne ko wa yastadirra bika akhar, kuma hakan ya ta faru. Yana ƙoƙarin zai yi sadaka da dukiyar saboda yana tunanin mutuwa, sai Annabi ya ce ai maiwa kai duk mu tafi ma mu barka, kai doguwar rayuwa har ka samu lafiya inda za ka je ka wasu su amfanu da kai, wasu kuma su cutu da kai. An gane ku? Wa akbar bi qatl ahli Mu'ta yawm qutilu. Kuma ya ba da labarin mutanen da suka fita yaƙi a Mu'tatu lokacin da aka kashe su. Yana daga Madina yake ba da labari, kuma rundunar ba ta zo ba, kuma ɗan aiki bai zo ba. Wa bainahum masiratu shahrin, tsakaninsa da gurin da ake yaƙin tafiyar wata guda, aw azyada, ko sama da haka. Annabi sallallahu alaihi daga zaune ya ce qutila Abdullahi bin Rawaha, ay qutila Zaid bin Haritha. Sannan wani Abdullahi bin Rawaha ya karɓi tuta, hima aka kashe shi. Sai Ja'far bin Abi Talib ya karɓi tuta, hima aka kashe shi. Sun ma akaza saifun min suyufillah. Sai Khalid bin Walid sai ya karɓi tutar, sai ya ce ku bar mutahin bargun, saboda su wajen 80,000 ne, su kuma su 3,000 ne. Kaga ai babu haɗi, tazarar ta yi yawa. To shine da daddare sai ya ce mu kukkunna fitila, suka kukkunna fitila.
Suka kakkafe ta a gun alamar suna nan, sai suka sulale suka bar. Saboda hi Khalid bin Walid ya ga mutum wajen 80,000 a gabansu, kuma ka ce za ka gudu, to in suka biyo ka ina za ka kai su? Eh, kaga in yabo Madina da su, ya za a yi da su? Sai ga cewa to ya kamata su yi hilar da za su gudu kuma a rasa inda suka fito. Ba za su je su ka gudo kuma ana jima ga kuma rundunar ta biyo ka. Saboda haka da daddare da suka kukkunna fitilu, sai suka sulale cikin dare. Su arna suna ganowa fitila sun ɗauka suna nan. Sun gama hirin su tsab da safe, sun hiru hiru ba su ji kowa ba. Suna liyaƙa suka gaba kowa. Suka bi sau suka ga babu hinhininsu ma, suka haƙura. Wa bi mautin Najashi, da ko mutuwan Najashi, yana Habasha, Annabi yana Madina, amma yana mutuwa Annabi ya ce da sahabbai Najashi ya mutu. Kuma lokacin ba MTN ko? Ba MTN. Ya ce Najashi ya mutu. Yau ma mata huwa bi ardihi, shi yana ƙasarsa, amma Annabi sallallahu alaihi ya ce dan uwanku ya mutu, Najashi. Aka tayi aka yi masalla. Wa akbara Fairuzu, Fairuz wani ne jakadan Kisra ne, ana ce masa Fairuz, ya zo da saƙon Kisra. Idh warada alaihi, lokacin da ya zo wajensa, rasulan, ya zo a matsayin ɗan aiki, min Kisra, daga Kisra. Yana zuwa sai ce kai ai ba ai ubangidan naka ma ya mutu, bi mauti Kisra. Ya ce waye aiko ka? Ya ce Kisra ne. Ya ce ai ya mutu. Kaji ba shi Kisra ne aiko da saƙo zuwa ga Annabi sallallahu. Yana zuwa ya ce daga ina kake? Ce daga wajen Kisra nake. Ya ce ai ya mutu yau. Sai Fairuzu ya juya, yana komawa sai ya tarar da haka ne. Falamma haƙaƙa Fairuz al-qissa, lokacin da Fairuz ya koma ya tabbatar da mutuwar, aslama, sai zo ya musulunta. Sai zo ya musulunta. Wa akbara Aba Dharr radiyallahu bi nadri bi tatridihi, yace da Abu Dharr kaifa korarka za a yi, korarka za a yi. Wato shi Abu Dharr a cikin sahabbai mai zuhudi ne, akwai gudun duniya, bai damu da duniya ba. Da haka to ra'ayinsa ya sha bamban da Muawiya ibn Abi Sufyan. Da haka idan Muawiya ya shigo da wannan sai ce wannan ba daidai ba ne, yake sanar da mutane, yake nuna mutane shi a mazhabin Abazarin ba za ka ajiye abu don gobe ba. Kaga ya zo da babban aiki ko? Ya ce in ka ci ka ba wanda ba shi da shi, Allah ya kai mu gobe.
Wani mutum in ya ɗaure na gonarsa ko in ya tsaye na gonarsa je
Ya ce shi bai yadda. Saboda haka yake zuga mutane suke yin haka. Mu'awiya ya kira shi ya ce masa ba haka yake ba. Ba haka na Annabi sallallahu alaihi yana ajiyewa ma iyalansa abincin shekara guda. To dai ba su fuskanci juna ba, sai ya aiko wa Usman bin Affan, a lokacin shine khalifa radiyallahu anhu. Sai Usman bin Affan amirul mu'minina radiyallahu anhu ya aika wasiƙa Abu Dharrin ya dawo Madina. Sai Abu Dharrin ya dawo Madina. To Madinan ma sai ta gagara. Sai ya ce shi zai fita daga garin ma ya koma Rabaza, je dokar daji ne, je ɗan gidansa ya kwance su a can har Allah ya kawo ƙarshen rayuwarsa. Shi ya zaɓa.
To su kuma kaga a wajen 'yan Shi'a, shi kuma Abuzar ɗin shi ne jagaba ko da Ammaru bin Yasir, duk su ne jagaba a gurinsu, da Hussein. Shi kuma Hussein fa abu biya haɗa fa, saboda shi an ce a wata kisar, an ce ita ƙyar gidan Kisra, abin nan Kisra wannan, na manta sunansa, wanda shi aka Yazdajir, shi Yazdajir shi ne ƙarshen sarakan Kisra, Yazdajir. To ‘yar gidan Yazdajir ɗin ita ce matar Husaini, kuma ita ce babar Aliyu Zainal Abidin. To kaga suna ganin jinin can ne kenan ko? Duk 'ya'yan Husaini jinin Kisra ne, ma'ana jinin Fursu ne. Da haka wasu malaman suke ganin suka ɗan kafe masa saboda wannan da cewa kuma ya ba da ransa, ya ce ba zai biyayya ba, an yanka shi. Shi kuma Hassan Allah Maɗaukakin Sarki ya masa farin jini. Su a wannan lokacin shi Husaini ya samu ya auri ita ɗin, sun haihu. Shi kuma Hassan yana da duk yarinyar da ya nema ba shi za a yi. To yana da yawan aure-aure haka. An ce sai da babansa ya tashi akan mambari, ya tashi yake bayani ga mutane an cika masallaci, ce daga yau kada wanda ya bashi, kada wanda ya bawa Hassan yasa, kada. Sai wani ya tashi ya ce he mun bashi, sai dai in bai nema ba. Jinin annabi za ka ce mu hana shi mu? Ce he mun bashi, sai dai in bai nema ba. To ya ce shi Abu Zarrin, Annabi sallama ya faɗa dama, ya ce shi kaɗai zai mutu, shi kaɗai zai rayu a ƙarshen rayuwarsa, shi kaɗai zai rayu kuma shi kaɗai zai mutu. Kama kana wa wajadahu fil masjid bi tadridihi kama kana, ma'ana za a kora shi zuwa Rabaza. Wa wajadahu fil masjid na'iman. Annabi sallallahu alaihi ya tadda Abu Dharr yana kwance yana bacci a masallaci. Fa qala lahu: kaifa bika idza akhrajta minhu? Yace ya zaka in aka kore ka daga cikin sa, aka fidda kai daga cikin sa? Qala: askunu al-masjid al-haram. Yace he in koma masallacin harami in zamana. Qala: fa idza ukhrijta minhu, idan aka kore ka aka fidda kai daga masallacin haramin, ya zaka yi? Sai ya ambaci dogon hadisi cewa he koma Rabala. Wa bi aihihi wahdahu wa mautihi wahdahu, kuma zai rayu shi kadai, zai mutu shi kadai, kuma abin ya tabbata. Wa akbar anna asra azwajihi bihi luhuqan, sai ba da labari cewa daga cikin matayensa wadda za ta riga shi komawa, za ta riga mutuwa, daga cikin matayensa wadda za ta yi saurin binsa ita ce mace ta farko da za ta mutu bayan mutuwarsa. Sai da ya ba da labarinta, ya ce matar da za ta fara binsa, ya ce in ya mutu dama yarsa ita ce ta fara binsa, kuma tsakaninsu da shi wata 6. To kuma a matansa ya ce wadda za ta bi shi, sai ya ce atwaluhunna yadan, wadda ta fi kowa dogon hannu, hannunta ya fi na kowa tsayi. Suka dinga auna hannunsu, kowa ta zo take auna hannunta, sai aka ga hannun Saudatu, tunda ita Saudatu ta fi kowace mace tsayi a cikinsu, Doguwa ce, tana da jiki kuma doguwa ce ka kaura. To kaga hannunta zai fi kowa tsayi. To sai ake ganin kamar ita ce za ta fi. Ita kuma da aka ce za ta fi ba ta damu ba, saboda ita ma dama wasu suna cewa ma ta girmi Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da ya mutu yana ɗan shekara 63, ita ta haura 63. To a heba wai dogon hannun a aikace ake nufi ba. Fakanat Zainab, sai kuma aka ga Zainab ta mutu bayan shekara 21, bayan shekara 11 da mutuwarsa sai ta mutu. Shekara 21 bayan hijira kenan sai ta mutu. Kaga Saudatun ba ita ta fara mutuwa ba, Zainab ce. To sai suke cewa kuma ga gajeren hannu ne da ita nata na kanta, an gane ko? Sai suka gano cewa ai lituli yadda hafi sadaka, saboda dogon hannunta a wajen sadaka, wajen meƙa sadaka, tana da yawan kyauta, saboda ita sana'a take yi, fata take jemewa, in ta jima ta gyara ta, shine ta sai da gashi kuma ta sai da fatar. To kuɗin kuma ribar da ta samu kuma sai ta rabar wa miskinai, inda ake ce mata Ummul Masakin, sai ta rabar wa miskinai. To ita ce ta fara mutuwa bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa akhbara bi qatl al-Husayn, kuma ya ba da labari cewa za a kashe Husayn bi Taffi, a Taffi shine dai inda aka kashe shi din, shine yana ɓangaren, yana gefen Kufa, a wajen Kufa yake, a gefen kogin Furat a nan yake. Kaga kenan kusa da Bagdad za a ce yanzu, ko wani yanki na Bagdad, a dai Karbala ne, Karbala ne inda aka yi wannan abu. Wa akhraja bi yadihi turbatan wa qala fiha madja'ahu, sai fitar da ƙasa a hannun sai ce a nan a wannan ƙasar za a binne shi, kuma hakan shi da ya tabbata. Duk abin da ya faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai abin ya tabbata. Wa qala fi Zaid bin Suhan, Zaid bin Suhan sahabi ne, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga wannan yasbiquhu uduhu minhu ila aljanna, ya ce wata gabarsa sai ta riga shi zuwa aljanna, gaba daga ciki sai ta riga shi zuwa aljanna. Ana nan ana nan fa quti'at yadahu fil jihad, kafin ya mutu sai da aka yanke aka sare mar hannunsa a jihadi, aka je aka binne. Kaga abin ya tabbata kenan. Ya ce hannunsa sai an binne hannunsa kafin a binne shi, ma'ana an binne wata gaba tasa kafin a binne shi. Kuma ana nan ana nan sai kawai aka sare mar hannu a jihadi, aka binne hannun shi kuma ya ci gaba da rayuwa, sannan kuma daga baya ya mutu.
Ne ma da lokaci ya 8:30.
Lokaci yayi?
A
To sai mu tsaya nan ko? Sai mu tashi wa qala alladhi fi alladhi kanu ma'ahu ala hira'in ko? To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.